Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai godiya.
Ina da tabbacin cewa duk abin da ya shafi ci gaba.
Wallahi shine na zo yau ranar resuming ɗin shi office a yi tare da ni yau, kuma gani na zo.
Wallahi muna godiya ga Allah, kuma mu ne masu magana akan wannan lamari na yau.
Saurara tukuna, sunana Alhassan Kwalle, shugaban maciya karas na Kwankwasiya a jihar Kano.
Domin taya ɗan uwanmu, abokin aikinmu farin ciki bisa wannan dama da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Wallahi ni ba abin da zan ce sai dai wa mu yan fim fatan alheri, Allah ya ba mu ɗa mai albarka.
Duk kuma wanda baya so ya gyara, duk wanda yake so ya katsasa barna ko yake so ya shigo da wani abu, na faɗa na ƙara. To tun muna shaida juna ya fice a ra'as.
Malam Rabi Daushe, ga ka a wannan hukuma, me za a faɗa wa masu kallo, me ake a wannan waje?
To, makasudin abin da ya tara mu a wannan gu taro ne na taya murna ga sabon wato shugaban hukumar tace fina-finai wanda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi, wato shine Alhaji Abba Almustapha. A wannan dalili shine ya tara mu a wannan gida na RTB, gidan talabijin na Abubakar Rimi, domin taya ɗan uwanmu, abokin aikinmu farin ciki bisa wannan dama da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi a ƙarƙashin jagorancin sabuwar gwamnatin Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, sannan Abba na Abba.
To, muna godiya, Malam Daushe. Bari mu ji ya sunan malam.
Sunana Idris Isyaku da Balo. Yau dai muna cikin rana ta farin ciki game da ɗan uwanmu, jagora cikakke na Kwankwasiya, shine wato Hamza Almustapha, Abba na Abba, wanda aka bai shugaban tace fina-finai a cikin wannan gida na CTV. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah kuma ya ba mu jinkiri mai amfani da rai da lafiya.
Kana tare da mai suna Alhaji Awwalu Salisu, wanda aka fi sani da Awwalu Bolo.
Me za ka bayyana game da wannan?
To, abin da za mu faɗa a wannan rana shine rana ce ta farin ciki a gare mu. Kamar yadda ka sani, duk inda aka yi tun lokacin da muke ta gwagwarmaya akan harkar siyasa, ana ta faman ɗauki ba daɗi a ce wane ne, wane ne. 'Yan tiyata suna ganin mu ne, 'yan fim suna ganin Almustapha ne ko kuma wa'insu. So duk a cikin wa'inda ake, Allah shi ya zaɓi wanda ya zaɓa. Abba shi Allah ya ba Censor Board. Kuma muna kira ga dukkanin wanda suke harkar fim ko kuma harkokinmu na tiyata, wajibi ne, dole ne a tsaya a ba Abba haɗin kai da goyon baya. Wannan lokaci ne na canji. Harkar Kwankwasiya harka ce ta gyara, harka ce wanda muka san cewar za a riƙa lura da ayyuka. Saboda haka ba ma san mu ga wani ya yi tsokaci akan wani abubuwa ko kayi comment na ɓatanci ko na wani abu. Duk wanda muka samu da irin wayannan abubuwa, ɗan tiyata ne walau ɗan fim ne, a'a mawaƙi ne kai ko menene kai, mu wannan lokaci lokaci ne na goyon baya da kuma yin biyayya, ba lokaci ba ne na tumasanci da jakanci ba. Dole ne a yi gyara.
Muna godiya.
To, a taƙaice ana tare da Ismail Khalil Ja'en, ɗaya daga cikin masu ba da umarni daga Kannywood.
Me za ka bayyana game da?
Alhamdulillah, wannan rana tamu ce ta farin ciki da Allah ya kawo mu, ranar da muka rako Abba na Abba ofis ɗinsa. Muna fatan Allah ya riko da hannayensa, kuma Allah ya sa mashi albarka a cikin wannan aiki. Allah ya ba shi ikon kamanta adalci ga kowa, saboda Abba, kamar yadda aka ce Abba tofa na Abba ne, kuma Abba na kowa ne, kuma insha Allah zai rungumi kowa a wannan tafiya domin a kawo wannan masana'anta ta Kannywood ci gaba da yardar Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Darakta Najashi SB Jakara. Alhamdulillah, alhamdulillah, babu abin da za mu ce wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya sai dai mu gode wa Allah, kuma muna yi wa Abba na Abba, wato Abba Kabir Yusuf, sabon gwamnan mu, masoyin mu, muna yi masa barka da shigowa wannan gwamnati. Muna yi wa kuma abokin aikin mu Abba Almustafa, muna mai murnar samun wannan dama da ya samu wacce shi mai girma gwamna ya bashi. Muna fatan wannan dama za ta zamo wani sanadi, wata sila ta haɓakar Kannywood da samun ci gaba a Kannywood, mu samu damar da za mu yi abubuwa da za su kare al'adarmu da addininmu. Muna yi
So na farko dai za mu yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya, za mu yi kuma miƙa godiyarmu ga shi mai girma gwamnan jihar Kano da wannan mukami da aka ɗauka aka bawa ɗaya daga cikinmu. To na farko dai shi mutumin nan da aka bawa wannan kujera mutum ne wanda yake nagari, mutum ne wanda yake ya san ya kamata, Sannan yana zaune lafiya da zan ce cikin kashi 99 na abokan sana'arsa. Irin wa'annan mutanen su ake buƙata a kujerar da za su jagoranci. To alhamdulillah da aka bashi. Abin da nake hange akan wannan mukami da abokina ya samu shine ina da tabbacin cewa duk abin da ya shafi ci gaba da kuma kiyaye martabar da kuma al'ada da addini na al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya, zai zama mai kishin wannan. Dan na san shi sosai ba tun yanzu ba. Zamantakewa ta shekara ɗaya ɗaya ta wuce 20 ba ƙaramar zamantakewa ba ce. Saboda haka ina mishi fatan alkhairi akan wannan kujera, kuma na ji daɗin yadda yake mutum wadda yake ƙoƙarin ya ba da dama a kawo shawarwari akan duk abin da zai kawo ci gaba a wannan tafiya. Muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode.
To Allah, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A rayuwa ba abin da ya fi farin ciki illa ka ga naka ɗan uwa kuma mai ƙaunarka ya samu ci gaba. Abba ya fi ƙarfin aboki a gurina, ɗan uwana ne. Wanda duk da muna da bambanci na ra'ayin siyasa, bai taɓa taɓa mutuncinmu ba. Sai dai mu zauna mu shawarwarinmu, mu maganganunmu, kowa ya je ra'ayinsa ya dawo, wanda kuma haka muke fata kowa ya kasance. Gaskiya kamar wata magana ne da Hausa suke cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta. Daga yadda mutane suka taru, wannan ya isa ya nuna wa jama'a cewa wane ne Abba. Abba mutum ne na mutane, mutum ne da yake da kyakkyawar mu'amala da mutane, wanda idan ka duba taron da aka yi za ka ga cewa mutane ne daga guri daban-daban, in ma a ɓangaren siyasa ne. Mutane a Kannywood da suke da bambancin ra'ayi na siyasa da shi, amma ka gansu sun zo suna tsalle suna murna saboda Allah ya ba shi wannan kujera. To alhamdulillahi, wannan kujera tamu ce gaba ɗaya ta mutanen Kannywood, ba wai kujera ce da aka yi ta don wasu ɓangare na siyasa ba. Duk mutumin da yake Kannywood wannan kujerarsa ce, shi aka bawa. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano, ga mai girma gwamnan jihar Kano a His Excellency Abba Kabir, da ya yi wannan tukwici ga ɗan uwa Abba Almustapha na wannan kujera na ES na Censor Board. Fatanmu yadda Abba ya zo ofis nan lafiya, Allah ya sa ya fara lafiya, mu ga ƙarshen wannan kujerar tasa da zai yi lafiya. Ina wa Abba fatan alkhairi, ina wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi, kuma muna fata 'yan uwanmu da suke Kannywood za mu haɗu mu ba shi haɗin kai domin a samu abin da ake buƙata, domin a samu wannan kujerar da ya samu abin ya tafi daidai yadda muke mafarkin zai tafi. Ubangiji Allah ya sa wannan kujera ta zama alheri a gare mu baki ɗaya mutane da suke cikin wannan masana'antar Kannywood. Ubangiji Allah ya riko da hannun Abba, ya ba shi ikon yin adalci da kuma yin abin da ya dace. Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri, mu ma Allah ya sa gabaki ɗayanmu wannan kujera ta zama alkhairi a gare mu. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Masha Allah, mun gode.
A wannan rana ce mai kyau ta farin ciki. Kamar in ce double bayan farin cikin mun ci zaɓe, a yanzu kuma muka ƙara sabunta mana wannan farin cikin na samun wannan babban alherin wanda ɗaya daga cikin ya zama shugaban hukumar tace fina-finai. Ba za mu iya kwatanta farin cikin da muke ciki ba. So kuma ina kira ga 'yan uwanmu da Allah, wannan gwamnati gwamnati ce ta jama'a ga baki ɗaya, da 'yan can jam'iyyar da koma wace jam'iyya kake yi, in dai sana'ar fim kake yi, so mu mun gayyace ka, kuma muna so a zo a zauna lafiya, a yi aiki tare, a tsira tare, a gyara business ɗin nan, mutane su fahimci ma menene fim, a sabanin yadda ake samun shugaba ya ce shi kaza ko kuma kaza kaza. So wannan ba ma zaton haka daga gare shi, shi yasa farin cikin mu yake karuwa sosai fiye da
A to ni ba da wani abu da zan ce sai dai in yi farin ciki, dama mu gidanmu ne, kuma aka ƙara kawo wani mai gidana wanda ko ba wannan harkar ba dama ina da alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi. Dan ba mu da abin da za mu ce sai godiya. Allah ya tabbatar mana kuma da alheri, Allah ya sa ya zama mana alkhairi a wannan masana'antar tamu baki ɗaya.
Masha Allah, muna godiya. Ga Alhaji Sheshe, bari mu ji me zaka bayyana wannan rana.
Rana ce ta farin ciki da kuma godewa Allah subhanahu wa ta'ala Da ya sa aka ɗau ɗan cikinmu wanda ya cancanta aka bashi wannan kujera. Muna godiya da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, muna godiya da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Muna yi kuma kowa fatan alkhairi.
Muna godiya.
To a bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Allah. Wannan rana da magani muna taya mu dan uwanmu dan mu farin ciki Abba. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ban ikon riƙe gaskiya ya kamanta daidai gwargwado. Dama mu amfanin mu wannan gwamnati ta taimaki kowa da kowa, ba mu yan jami'a kawai ko masu san gwamnati ba, kowa da kowa ya masa adalci. Ubangiji Allah sa wannan matsayi da Abba ya samu ya shiga gama shi lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da kurciya Kano cikin kwanciyar hankali. Ubangiji Allah kada fita ko ce da alhamdulillah.
Muna godiya. To, dattijan arziki Alhaji Isa Bello Jaga, ka a wannan waje me zaka bayyana?
To, farin ciki zan bayyana. Don gaskiya ban taɓa ganin taro irin wannan ba. A ce akan wannan abu an naɗa jama'a, kaga yadda jama'a hayaniya ta isa hayaniya, jama'a sun isa jama'a. Wallahi ni ba abin da zan ce sai dai wa mu yan fim fatan alheri. Allah ya ba mu ɗa mai albarka. Allah kuma ya saka muna da Allah ya saka da wannan gwamnati da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi. Ina mata fatan alheri, ina fatan ta gama lafiya da ta ɗauki wannan matsayi ta bai Abba. Allah ya saka mata da alheri.
Masha Allah. Muna godiya.
Ina farin ciki da murna da Allah ya sake dawo mana da senso hannunmu, tunda namu aka baiwa na gida. To alhamdulillah, muna taya shi murna. Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya.
To muna godiya.
Sunana Nasir Esnu.
Na'am, to me zaka bayyana?
Ina matuƙar farin cikin samun wannan matsayi da Abba ya yi, saboda yana da kishin al'amarin kuma yana da experience. Shi jarumi ne, producer ne, executive producer. Ya taɓa riƙe shugaban jarumai na jihar Kano. Saboda haka muna sa rai zai kawo mana ci gaba a wannan masana'anta mu. In Allah ya yarda.
Masha Allah, mun gode sosai. Sai godiya.
Oyo Allah. Na gajiya. Sai godiya. Masha Allah. Alhamdulillah. Ka ga yi mana hoto da Allah, ka iya hoto. Yawa, yi mana hoto dan uwa. Yau ɗauki hoton ka. Duk mun fito.
Muhammad kaɗa da shi.
Baba da tana.
Bakin mai shadda fa ya ƙi rufuwa.
Eh, bari mu dan shirya yadda hoton zai kyau. Yawwa.
Rage.
Yawa to. Dauki. Wani ba bai da ɗauki. Allah ya mana mai kyau. Allah ya mana mai kyau.
Masha Allah.
Kuna tare da Naziru ɗan Hajiya.
To me zaka bayyana a wannan?
Yau rana ce ta farin ciki, rana ce da farin cikin ma ba zai iya misaltuwa ba. Saboda all our expectation is a ce wannan kujera ta shigo cikin masana'antar mu. Kuma alhamdulillahi at last sai gashi kujera ta zo. Kuma wanda aka ba sai aka ba wanda ya cancanta, wanda zai iya riƙe amana, wanda zai carrying kowa along. Wannan lokaci ne da ya kamata a gyara masana'antar, ba lokaci ba ne da laifin da aka yi ma a baya ka ce za ka rama. A'a, matsalar da aka samu a baya a ja layi, yanzu gyara muke so domin a samu masana'antar ta ci gaba. Wannan shine babban farin ciki na wannan tafiyar.
To alhamdulillah, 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 dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Duk wanda ya san a masana'antar Kano ya san alaka ta da Abba El Mustafa tun a garin alaka ce ta kusan shekara 20 da wani abu. Yayan mu ne, tare muka taso a cikin unguwa da shi, yana yayan mu.
Mu ne 'yan ɗakinsa tun lokacin da ya auren sa na fari, kuma akwai ƙaninsa Shamsu wanda uwa ɗaya uba ɗaya suke, tare muka yi nursery, tare muka yi primary, tare muka yi secondary. To alhamdulillah, babu abin da za mu ci Allah sai dai godiya, saboda wannan kujera ta mu ce. Mun gode mai girma gwamnan jihar Kano, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, tare da fatan insha Allah abubuwa za su saisaitu, za a yi abubuwa sosai in Allah ya yarda. Muna godiya, na gode, na gode. Abubakar Bashir mai shadda.
Barka da wannan lokaci, me zaki bayyana?
Barka ka dai, alhamdulillah. Yau muna murna, sunana Saratu Gidado Daso. Ina murna da wannan naɗi da ɗan uwanmu, ɗan film industry, Alhaji Abba El Mustapha Rudman ya samu wannan matsayi na ES a Kano State Film Censorship Board. Wallahi shine na zo yau ranar resuming ɗin shi office a yi tare da ni yau, kuma gani na zo. Burina ya cika.
Muna godiya.
Masa shine da Allah du a cikin aikinsa ya yi adalci. Kuma bayan adalci, da Allah kada a zo a ce mai an ce, sai ya ga shaida, sai ya ga proof. Kar wani izo ya ce wani ya ce, saboda harkar rayuwar nan zaka ji ana an ce an ce. Kar ya amfani da wannan dama, sai ya ga shaida, ya ga a rubuce ko a audio ko a video, to sai ya yadda. Wannan ita ce shawara ta gare shi.
To abin da zan bayyana ba kuma ba ne ba ce godiyar Allah, saboda an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma ne masa fatan alheri. Mutum ne na mutane, shekararsa 20 da wani abu a Kannywood, amma ba shi da abokin faɗa. To haka ake so daman, ba a ɗauko mutum mai ƙullaci ya zo ya manta ma me ya kawo shi, burinsa ya ci mutuncin mutane kamar yacce aka taɓa yi a baya ba. To saboda haka mun gode, mun gode, muna taya shi murna. Allah ya taya riƙo.
To, salamu alaikum. Sunana Shehu Umar, wanda aka fi sani da ɗan Laduwan Omo. Hakika muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana, ɗan uwanmu ya fita, ɗan uwanmu ya dawo. Saboda haka muna yi addu'a, Allah ya masa jagora, Allah ya dafa masa, ya kuma tsare shi daga dukkan sharri. Allah ya bashi nasara, ya bashi nasara, ya bashi nasara, ya sa lafiya, ya gama lafiya. Salamu alaikum.
Sunana Misbahu Muhammad Fada, 2IC Metro na hukumar Hizba mai kula da ƙananan hukumomi takwas na cikin birnin Kano. Mune wa Allah godiya da gayya da mai girma ES, wato Abba Almustapha, ya bawa wannan hukuma tamu, kuma muna addu'a yanda Allah ya sa ya zo, to Allah ya bashi nasarori masu tarin yawa. Muna kuma ƙara kira a gare shi ya wannan hukuma hukuma ce mafi girma wanda kusan aikinta ɗaya ne tsakanin hukumar Hizba da hukumar tace fina.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma mu ne masu magana akan wannan lamari na yau. Saboda sha'irai mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wannan ƙarƙashin wannan ofis ɗin. Wanda mun samu matsaloli kala-kala a baya, wanda kuma alhamdulillah mun fara jin cewa mun sha maganin waraka yanzu haka. Saka Abba namu ne, kuma za mu tafiya tare da shi gwargwadon iko da yadda Allah. Muna fatan Allah ya dafa masa.
Muna godiya malam. Kullum kullum ban sani ba ko za ka ce wani abu.
To alhamdulillah, mai magana Malam Umar kullum kullum. Kamar yadda dan uwa ya faɗa, babban yaya Malam Bashir Dandago, hakika muna farin ciki domin ajiye ƙwarya a gurbinta. Wurin nan an sa shi ba an samu masoyin manzon Allah wanda yake ƙaunar sha'irai, yaransu da manyansu. To gaskiya muna farin ciki, dama abin da muke so wanda yake son harkar manzon Allah ya damu da ita kuma yake ƙaunar sha'iran manzon Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya dafa masa, Allah ya dafa mana, Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki harkar yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu haɗin kai baki ɗaya, albarka sai.
Allah malam.
Salamu alaikum. Mai magana Salisu Zoro Hotoro, shugaban ƙungiyar Zumratul Madahu wal Isan. Muna farin ciki sosai da sosai da ganin cewa mun sami masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai hidimta akan hidimar yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma babban fatan mu a tsaftace harshe wajen yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk jagoran da zai zo ya mai da hankali wajen tsaftace harshe cikin yaban manzon Allah da ake yi, to mu shine namu, shi za mu goya baya 100%.
Sunana Adam M. Kirfi.
Me za ka bayyana?
To alhamdulillah, da farko dai muna yi wa Allah subhanahu godiya da wannan wato dama da ya ba mu na baiwa dan uwanmu, abokinmu kuma amininmu Abba wato wannan wato kujera tashi ta shugaban hukumar tashi fina-finai. Wannan ba karamar wato abin alkhairi ba ne a gare mu, kuma alhamdulillahi.
To sunana Abba Dala.
Me za ka bayyana game da wannan?
To alhamdulillah, yau wannan rana ce ta farin ciki. Mun ga wannan bawan Allah kuma abokinmu dan gwagwarmaya Malam Abba Al-Mustapha da ya samu wannan babban mukami a wannan gwamnati mai albarka. Kuma ina so in shaida wa al'umma cewa a wannan masana'anta ta Kannywood lallai za su ga canji.
Saboda ɗauko shi da aka yi aka bashi wannan dama shine an ɗauki ƙwarya an ɗora a gurbinta.
Sunana Mahmud Aminu Balarabe Mai Dabino Gadon Kaya. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wa Abba wannan kujera mai muhimmanci. Abba mun san shi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, akwai addini. Ni kaina ɗaya ne daga cikin wanda za su ba da shaida mutumin arziki ne.
To, ok, da na fara? Eh, da kai zan fara. Da muke tare?
Bari bata babbar riga saboda tsaro.
Saboda laure? To, da muke tare?
To alhamdulillahi, kuna tare da Isiyaka Abubakar Jalingo.
To, me za ka bayyana?
To alhamdulillah, ai abin da zan bayyana a nan sai farin ciki. Farin ciki na in nace zan bayyana, duk ma wanda ya ganni ma ya san cewa ba sai na ce na farin ciki ba. Saboda gida ne da dama muke ta addu'a Allah ya sa a bawa mu namu, kuma Allah da ikonsa aka ɗauko namu wanda ba shi da matsala da kowa, ba shi da matsala da kowa aka ɗauka aka bashi, wanda muna masa fatan alkhairi, muna kyautata zaton zai mana adalci daidai gwargwado insha Allah.
To muna godiya, bari mu ji da muke tare.
To, jama'a assalamu alaikum, suna na Hajiya Maryam CTV.
Me za ki bayyana game da
A farin ciki ba misaltuwa, ai an ɗau ƙwarya an ɗora a gurbinta. Wannan abu da aka yi mana, fatan mu kawai Allah Ubangiji ya taya shi riko, ya riko da hannayensa, kuma Allah ya tsare shi gaba da baya.
To muna godiya, bari mu ji da muke tare.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Aliyu.
To me za ki bayyana game da
Gaskiya ina farin ciki da wannan kujeran da Allah ya ba wa Abba, ba don komai ba saboda mutum ne na kowa. Alhamdulillah.
To muna godiya, bari mu ji wannan malamar, da muke tare.
To assalamu alaikum, sunana Amina Muhammad Idris Amatullah. Ina taya Abba El Mustapha farin ciki da wannan nauyi da aka dora masa. Ubangiji Allah ka bashi ikon sauke nauyi. Allah ka taya shi riƙo.
Muna godiya. Ya sunan malama?
Assalamu alaikum, sunana Shushu.
Me za ki bayyana?
To alhamdulillah, muna cikin farin ciki, muna taya Abba farin ciki, Allah Ubangiji ya bashi ikon yin adalci. Allah ya taya shi riƙo.
Da muke tare.
Sunana Amina Muhammad.
Me za ki bayyana?
To na zo in taya shi murna na mai farin, Allah ya taya shi riƙo.
Sunana Rabilu Zango.
Me za ka bayyana?
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun zo mun kawo sabon ciyaman na Censor Board wannan ma'aikata wadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi. Mun zo mu taya shi farin ciki a matsayina na yaron deputy gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Bello.
Saboda bana bambance Hassana da Usaina, wace ce wannan?
Hassana ce. Usaina.
To me za ki bayyana?
Muna farin ciki da Allah ya sa aka ɗauko namu daga cikin masana'antar nan. Abba na Abba aka bashi hukumar tace fina-finai. Muna masa taya sa murna, Allah Ubangiji ya bashi sa'a, Allah Ubangiji ya taya riko da hannunsa.
Gaskiya ina murna, ina farin ciki, ina fatan Allah ya taya shi riko, Allah ya kare shi da sharrin mutum da na aljan, Allah ya bashi ikon karɓar amana da aka ɗora masa ta jama'a.
Godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana aka yi sabon shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wanda ɗaya ne daga cikin makamai da aka naɗa a wannan zaɓaɓɓiyar gwamnatin tamu halattacciya ta His Excellency Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, wanda kuma gurin nan ya yi mana matuƙar daɗi. Mun ga mutane daban-daban, wanda hakan ya nuna shi wanda aka rako mutum ne na jama'a, kuma yana zaune lafiya da mutane mabambanta, har da waɗanda ma ba 'yan jam'iyyarsa ba duk sun rako shi, wanda kuma haka ya kamata ɗan siyasa ya zama, cewar zai iya ƙara wa gwamnati karsashi da masoya da farin jini, kamar yadda dama gwamnati ce mai farin jini da ɗaukaka.
Da Abba Haji Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Hajiya masana'antun Kannywood. Alal hakika muna matuƙar farin ciki da wannan abun alheri, abun murna, abun a zo a gani na babban yaya. Gaskiya muna matuƙar farin ciki sosai, Allah ya taya riko. Dama babban yaya dai kowa nashi ne.
To alhamdulillahi, kowa ba ni kaɗai ba, kowa ya ji daɗin bawa Abba Almustapha wannan makami, saboda mutum ne wanda ya cancanta, mutum ne na kowa, mutum ne wanda yawa wannan gwamnati hidima, sannan kuma mutum ne wanda yake yana da ilimi, yawa ya cancanta, yana da qualification, that's what I mean. So alhamdulillah, mun gode wa Allah, kai mu ne mishi fatan Allah ya sa ya yi abin da ya dace.
Suna tare da Haruna Ɗayyabu, ko in ce Oga Abuja.
Me za ka ce game da wannan sabon shugaba?
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Sannan muna gode wa shi gwamna da ya bashi wannan dama.
Muna fatan Allah ya riko da hannayensa ya ɗora shi akan hanyar daidai, abu na kuskure kuma Allah ba shi ikon gyarawa.
Sunana Sarki Muktar.
Me za ka ce game da sabon shugabanci?
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya nufa mai girma gwamna Abba Kabir Gida Gida ya bai wa ɗan uwanmu, abokin sana'armu, a wannan babban kujera na Senso, wato Almustapha. Muna mishi fatan alheri kuma muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alheri.
Assalamu alaikum, sunana Kabiru Adebo wanda yake a masana'antar Kannywood.
Me za ka ce game da naɗin sabon shugaba?
Wannan kujera da aka ba Malam Abba Almustapha na ji daɗin ta. Ubangiji Allah ya taya shi riko, Ubangiji Allah ya ƙara aminta da shi akan wannan kujera. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu da waɗanda mu waɗannan 'yan Kwankwasiya, waɗannan AAPC ne, Ubangiji mu dai Allah ya tattaro ya haɗa kawunan mu.
Ce game da
Chairman na directors na Kannywood.
Me za ka ce game da wannan sabon shugaba?
Alhamdulillah, wannan sabon shugaba muna murna, kuma ba shi aka yi ba, mu aka yi wa. Mu 'yan Kannywood wannan mu aka yi wa. Dan wallahi Abba ba shi da wani abokin faɗa a cikin mu. Kuma mun tabbatar yanzu ne masana'antar Kannywood za ta samu shugaba wanda ya wakilce ta a abin ɗin gwamnati. Mun tabbatar da haka, kuma in Allah ya da duk wani abu da zai kawo ci gaban wannan masana'anta, in Allah ya da za mu ba shi shawara, kuma mai ɗaukan shawarar mu, kuma in Allah ya da za a ci gaba, in Allah ya da nan mai son ci gaba ne.
Muna godiya. To, Habu Tabula, me za ka bayyana a wannan rana?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ala kulli halin mu ba abin da mu ce da Allah sai godiya. Muna farin ciki da wannan taro, wannan kujera ta Abba, mu kujeran mu ci. A iya sunansa Abba na Abba kadai ya ci mu mu bata duk gudunmuwar da za mu bata. To ballanta na Abba dan gwagwarmaya ne, Abba namu ne, ba wahalar da ba mi da Abba ba. Portfolio local government har wajen jihar Kano mun je kan gwagwarmayar ya za a yi a kawo wannan sauyi a wannan gari na albarka, kuma gashi alhamdulillah. Saboda haka ƙungiyar mu, ko in ce maka wannan masana'anta tamu ta Kannywood, yau cike take da farin ciki. Abinda zai baka mamaki, har waɗanda ake ganin ba a layin suke ba yau sun zo dan sun nuna kishin ba su da wani abin da ya wuce wannan masana'anta tamu mai albarka.
Nazifi Asnanic, me za ka bayyana?
Assalamu alaikum warahmatullah. Abinda zan bayyana kawai farin ciki ne, tunda abu ne aka ce an yi wa ɗan cikin ku wanda in Allah ya da muna sa ran cewa za a ciyar da ita masana'antar mu gaba sanadiyar wannan. Kaga kwa ina cikin farin ciki kenan.
Yakubu Edita, me za ka bayyana game da sabon shugabanci da aka?
Wallahi muna murna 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 saboda Abba Almustapha na kowa ne shi. Muna taya shi murna, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya sa abin da ya dace. Shi sa muka zo gurin nan, kana ga mu ga mun ɗururuwa da ni da mai gidana Umar Mai Jalingo, muka zo mu taya shi murna tun daga Zaria ya zo. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Da Umar Mai Jalingo, me za ka ce?
To salamu alaikum. Shi halinsa da ɗabi'unsa shi ya sa na taso na bar abin da nake tun daga Abuja na zo Zaria na kwana na ƙaraso Kano yau da safe. Ina masa fatan alheri, ina masa kyakkyawan zato. Ba na jin za a samu wata damuwa sai ma ci gaba a wannan masana'anta.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai godiya. Kowa yana cikin farin ciki, ina cikin farin ciki, ‘yan uwa ana cikin farin ciki, ma'aikatan gidan nan wannan hukuma mai albarka ita ma suna farin ciki. Rana ce Allah ya kawo mu, rana mai albarka, ranar da muka zo ofis, aka rako ni ofis ɗin al'umma. Wannan kujera ba ta Abba Al-Mustapha ba ce, kujera ce ta al'ummar jihar Kano. Kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa mun tsabtace kallonmu, harshenmu, kunnenmu da hannayenmu. Insha Allahu za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewar mun fita kunyar addininmu, addinin Islama. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kare mutuncin al'adarmu da yarenmu, yaren Hausa. In Allah ya yarda za mu yi duk yadda za mu yi mu ga cewa mun kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Ina godiya ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, Abba Gyarau, Abba na Abba. Sannan ina mika godiya ta ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar mu ta Kwankwasiyya, da duka wanda yake cikin wannan gwamnati, musamman ubana Comrade Aminu Abdulsalam. Ga SSG nan wanda ake cewa Abba na Abba na Baffa, Baffan Baffan Bici. Ga Chief of Staff Sagagi yayana. Ina yi wa al'ummar jihar Kano godiya, ina yi wa duka wanda yake shugaba ne shi ko kuma memba na jam'iyyar mu mai albarka, su kwamishinoni, special advisors da duka wanda yake ciki. Sannan kuma babbar godiya ga 'yan dangwale wanda suka kawo wannan gwamnatin har suka kawo tagomashi na wannan kujerar. Ina godiya ga Kannywood don wannan kujerar taku ce, abban kuma naku ne. Kuma na faɗa ko da na gama muna tare idan komo cikinku ne. Ku sani cewar gyaran da ake buƙata da izinin Allah ya zo. Duk wanda yake son a gyara to gani, ya zo ya kawo shawara, ya zo ya kawo dai a zo a haɗa kai. Duk kuma wanda baya so ya gyara, duk wanda yake so ya kattasa barna ko yake so ya shigo da wani abu, na faɗa na ƙara. To tun muna shaida juna ya fice ara as su tafi, su tafi mu sana'ar mu cikin aminci, su tafi bara gurbi don Allah ku tafi. Idan kuka ki kuma, idan kuka ki kuma, Abba na Abba yana nan gurin. Ina godiya, Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya. Ina alfahari da ku yau, na ga ƙauna, na ga ƙauna, na ga ƙauna. Ina gaisuwa ga iyaye, musamman mahaifiyata da iyalina. Mahaifiyata Gogo, ina yi miki godiya da ɗawainiya, Allah ya saka miki da alheri. Matata, ‘ya'yana, ‘yan uwana, al'ummar jihar Kano, ina godiya. Sai godiya.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya kawo buɗi.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah duk wata mutuna Allah ya kare.
Amin ya Allah.
Duk wani buɗe ɗauka Ubangiji Allah ya kawo.
Amin ya Allah. Allah ya baka ikon yin adalci. Allah Ubangiji ya baka ikon haɗa kanmu. Ubangiji sirrul fatiha, sirrul fatiha.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahu Akbar.
Mamadu.